Peter Obi ya bayyana goyon bayansa ga yunƙurin da ake yi na haɗakar jam'iyyun adawa domin samar da shugabanci na gari a zaɓen shekarar 2027. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa ta sami kiraye-kirayen tashin gobara a wurare daban-daban a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da kisan riƙaƙƙen ɗan bindigar da ya addabi wasu yankunan jihar. Daga ƙasashen ƙetare, adadin masu zanga-zangar da suka mutu a ƙasar Togo ya ƙaru zuwa mutane 17. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Mr. Peter Obi, ya bayyana goyon bayansa ga yunƙurin da ake yi na haɗakar jam'iyyun adawa domin samar da shugabanci na gari a zaɓen 2027. Peter Obi ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da manema labarai, inda ya ce yana tare da duk wata ƙungiya ko haɗaka da ke da nufin kawo canji mai amfani ga Najeriya. A cewarsa, Najeriya na buƙatar sabuwar hanya ta shugabanci da za ta mayar da hankali kan inganta rayuwar talakawa, farfaɗo da tattalin arziki da kuma magance matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar nan. Obi ya bayyana cewa haɗin kan jam'iyyun adawa ba alamar rauni ba ne, illa kuwa wata dama ce ta haɗa ƙarfi da ƙarfi don fuskantar ƙalubalen da ke gaban ƙasar nan. Peter Obi ya kuma jaddada muhimmancin gaskiya da riƙon amana a cikin wannan tafiya ta haɗakar adawa. Ya ce rashin sadaukar da kai da son zuciya daga wasu shugabannin siyasa na iya zama babban cikas ga nasarar da ake fatan samu. An buƙaci al'ummar Najeriya da su ƙara bayar da haɗin kai ga jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ake fama da ita, musamman a yankin arewacin ƙasar nan. Tsohon ma'aikacin hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ne ya bayyana hakan yayin ziyarar da ya kai gidan talabijin da rediyo na Muhasa, inda ya ce dole sai al'ummar ƙasar nan sun zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya domin tunkarar matsalar tsaro.
Ita tarbiyya daga gida take farawa. Dole mu iyaye sai mun tsaya mun ba 'ya'yanmu tarbiyya. Saboda ita duniya na in ka saki ɗanka, to duniya na jiransa. Duniyan nan kuma ba za ta koya masa tarbiyyar kirki ba sai abin da ya tsinta a duniya. Kuma ita duniya dama in ka so naka, in ka ƙi naka, duniya za ta so shi. Me ƙin ka ɗora shi bisa tarbiyya, tafarki madaidaici. Allah ya ce mu raini 'ya'yanmu, mun haifi 'ya'yanmu, mu raine su, mu tarbiyyantar da su ko mu aurar da su bisa ƙa'idodi na addinin Musulunci. Inda Allah ya sa muna bin abin da aka ce ɗin, da ba mu samu kanmu a halin da muke ciki ba. Kuma in sha Allahu Allah zai mai da mu bisa tafarki madaidaici. Mutanen za su zo, za su gani, kuma Allah zai hankaltar da su, za su ilmanta, za su koma kan tafarki madaidaici. Allah zai gyara mana in Allah da matasanmu nan gaba kaɗan.
A wani mataki na kawo ƙarshen faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi a Najeriya, musamman a jihar Kano, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni ta jihar Kano a zauren Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Engineer Sagir Ƙoƙi, ya tallafawa da matasa 32 kayayyakin sana'o'in dogaro da kai. Da yake bayyana wannan horo a matsayin zakaran gwajin dafi wajen sauyawa matasa tunaninsu daga ɗabi'ar ƙwacen wayoyi da kuma faɗan daba, Honorable Sagir ya ce wannan somin-taɓi ne cikin matasa 650 da yake ƙoƙarin tallafawa. Matasan dai sun samu horo na kwanaki 2 kan fasahar AI ta yadda za su dogara da kansu su daina ɗabi'ar ƙwacen wayoyi. Haka kuma an tallafa musu da kayayyakin da suka haɗar da kwamfutoci da abin tara bayanai da sauransu. An hangi fuskokin wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya a wurin ɗaurin auren ƙannen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Abba Kabir Abubakar. An ɗaura auren ƙannen nasa biyu da suka haɗar da Shamsuddin Kabir Abubakar da amaryarsa Aisha Abdullahi, sai kuma Kabir Abubakar da amaryarsa Fatima Ahmad Abdulhamid, wanda aka gudanar a masallacin Juma'a na Alfurƙan da ke filin Sukuwa a jihar Kano.
Babban limamin masallacin Dr. Bashir Aliyu Umar ne ya jagoranci ɗaurin auren bisa sadakin naira 200,000 ga kowaccensu. Cikin 'yan majalisun da suka halarci wurin ɗaurin auren akwai mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Barau I Jibrin Maliya da kuma Honorable Engineer Sagir Koki, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni ta jihar Kano a zauren majalisar wakilan, da kuma Muktar Yarima, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, da Honorable MB Shehu na ƙaramar hukumar Fagge da sauran manyan baƙi daga sassa daban-daban daga faɗin ƙasar nan. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa ta sami kiraye-kirayen tashin gobara 402 a wurare daban-daban a faɗin jihar daga watan Janairu zuwa Yunin shekarar 2025. Kakakin hukumar kashe gobara na jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi ne bayyana hakan lokacin da yake zantawa da tashar talabijin da rediyo ta Muhasa. Wakilinmu Mujahid Wada Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Kakakin hukumar kashe gobara na jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce ƙididdigar da suka samu ta tashin gobara cikin watanni shidan farkon shekarar 2025 su ne guda 102, sai kuma kiran ƙarya guda 46, yayin da kiran neman agajin gaggawa kuma suka samu 63.
Kiran gobara dai da muka samu daga 1 ga watan Januwari zuwa yau da muke ciki na watan shidan nan, mun samu kiran gobara guda 402 a gurare daban-daban wanda aka kirawo mu a faɗin jihar nan. Wayannan su ne adadin alƙalaman gobara da muka halarta. To, akwai kiraye-kiraye dai da muka karɓa daban-daban, wanda akwai kiran ƙarya shi ma da muka karɓa, mun karɓi guda 46 a tsawon watanni shidan nan. Haka kuma akwai kiraye-kiraye na neman agajin gaggawa wanda shi ma mun karɓi guda 63 shi ma cikin watanni 6. To, sai kuma rayuka da aka rasa wanda yanzu alƙalaman da ke gabana na wata 5 ne, an rasa rayuka na mutum 38 a ibtila'i iri daban-daban wanda ya haɗar da faɗawa a ruwa, gobara, haɗarin kan hanya. Kuma akwai rayuka da aka ceta daban-daban daga cikin waɗannan ibtila'i da na lissafa, an ceci mutum 48 a tsawon watanni shidan nan. Bayan haka kuma akwai dukiya wacce ta salwanta a sanadiyyar ibtila'in gobara wanda adadinta ya kai kimanin naira biliyan 1 da miliyan 15 da dubu 730 da naira 10.
A ƙarshe Saminu Yusuf Abdullahi ya bayar da shawarwari ga jama'a da su dinga kashe wuta kowace iri ce da zarar sun kammala amfani da ita. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To a nan ma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar wani mutum mai suna Salisu Musa wanda yake da larurar taɓin hankali a garin Gora da ke ƙaramar hukumar Madobi sakamakon faɗawar da ya yi a cikin wata rijiya. Mai magana da yawun hukumar reshen jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan, inda ya ce jami'an su sun kai masa ɗauki amma likitoci sun tabbatar da rasuwarsa. Haka zalika ya kuma tabbatar da samun fadawar wata mata cikin rijiya a kan titin France Road da ke birnin Kano, inda jami'an su suka samu nasarar ceto ta.
France Road da misalin ƙarfe 4:50 na safiyar yau, ta bakin wani mai suna Joseph Peter ya sanar da mu faruwar ibtila'in faɗawar wata mace mai suna Maryam Peter 'yar kimanin shekara 37 wanda ta faɗa a cikin rijiya a kan titin France Road. Kuma jami'anmu suka gaggauta zuwa wannan wuri, Allah cikin ikonsa aka samu nasarar ciro ta a raye, kuma aka kai ta asibitin ƙwararru na Murtala domin samun kulawar jami'an lafiya. Daga baya jami'anmu kuma suka ba da ita zuwa hannun jami'in 'yan sanda wanda police constable wanda mai suna Mu'azu Abdullahi wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda da yake Sabon Gari Police Division, suka ba su shi, suka ba su ita, wanda wannan shine wanda abin da ya faru a wannan wuri.
Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana duk wanda yake son yin tuƙi wajibi ne ya nemi izinin yin tuƙi ta hanyar bin ƙa'idojin mallakar lasisi. Kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano Kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano CRC Abdullahi Labaran ne ya bayyana hakan. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Hukumar kiyaye haɗuran ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce wajibi ne mutum ya tabbatar da abin hawansa yana da cikakken lafiya da ba za ta cutar da jama'a ba, tare kuma da sabunta lasisi a kan lokaci, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano CRC Abdullahi Labaran ya bayyana.
Dole ne za ka tuka mota ko babur ko adaidaita sahu. Mataki na farko shine bayan ka koyi tuƙin, ka samu shaida cewa ka iya tuƙin, ka bi ƙa'idodin da ya kamata ka bi na mallakar lasisin tuƙin. Idan ka mallaki lasisin tuƙi, to kana da izinin tuƙa mota kenan ko babur ko adaidaita sahu. A bayan wannan akwai waɗansu abubuwan da ya kamata kuma ka tanada. Akwai ɓangaren wanda suka shafi abin hawan kansa, akwai kuma wanda suka shafi kai ɓangaren ka na takardu ne wanda ƙa'ida ta ce duk da motocin nan kowace mota sai tana da lamba, sai an mata rijista da gwamnati, an ba takardu na particulars, wato vehicle particulars kenan, su ne vehicle license da inshora da roadworthiness, cewa wannan mota na da cikakken lafiya ta hau kan titi. Kuma wannan takardu ne wanda ake sabunta su duk shekara. Saboda haka na farko da su wannan takardun akwai buƙatar su. Sannan akwai buƙatar shi kansa abin hawan ya kasance yana cikin kyakkyawan yanayi da lafiya wanda ya kamata cewa ba zai zama barazana ga sauran al'umma a kan titi ba.
A ƙarshe ya ce an kafa hukumar ce a ranar 28 ga watan Fabrairu na shekarar 1998 domin kula da dokokin hanya saboda yawaitar haɗura a kan tituna bisa rasa rayuka da dukiyoyi da ake yi. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta yanar gizo a www.muhasatbr.ng ko kuma ku bibiye mu ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, YouTube da kuma X @MuhasaTBR. Kana za kuma ku iya sauke manhajar mu ta Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Adadin masu zanga-zangar da suka mutu a ƙasar Togo ya ƙaru zuwa mutane 17 a wani mataki na kawo ƙarshen mulkin shugaba Faure Gnassingbe. Ƙaruwar adadin waɗanda suka mutu na zuwa ne yayin da aka shiga kwanaki kusan 5 da fara zanga-zangar da ke adawa da shugabanci da tsohon lokaci na iyalan Faure ke yi wa ƙasar. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan labari.
Ƙasar Togo dai na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da ke fama da rikicin kawo ƙarshen mulki na tsawon lokaci, inda shugaban ƙasar Faure Gnassingbé ya shafe kusan shekaru 20 yana jagorantar ƙasar a matsayin shugabanta. Lamarin da ya fusata ƙungiyoyin fararen hula da kuma na al'ummar ƙasar da ke adawa da shugabancin nasa. Sai dai zanga-zangar da ƙungiyoyin fararen na sada zumunta na ƙasar suka shirya ta tun daga ranar 26 zuwa 28 ga watan Yunin shekarar 2025 ta bar baya da ƙura, inda a halin yanzu aka samu kusan mutane bakwai daga cikin masu gudanar da zanga-zangar suka kwanta dama, baya ga wasu da dama da suka samu raunuka, al'amarin da ya haifar da zarge-zarge kan jami'an 'yan sandan ƙasar. Faure, wanda ya fara mulki tun a watan Mayun shekarar 2005, bayan mutuwar mahaifin shi, an naɗa shi a matsayin shugaban majalisar ministocin ƙasar, ɓangaren da yake da matuƙar ƙarfi, wanda kuma babu wa'adin da aka ƙayyade wa ɓangaren domin yin zaɓe sakamakon ƙarfin da yake da shi, face 'yan majalisar dokokin ƙasar ne za su iya zaɓar shi. Ya zuwa wannan lokaci dai an katse sabis ɗin layukan wayoyi da kuma taƙaita zirga-zirgar ababen hawa da ta mutane a babban birnin ƙasar, yayin da jami'an 'yan sanda ke ci gaba da harba barkonon tsohuwa akan masu gudanar da zanga-zangar. A baya dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasar sun bayyana damuwarsu dangane da take haƙƙin masu gudanar da zanga-zangar da jami'an 'yan sanda ke yi. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Mutum biyu 'yan arewacin Jamhuriyar Kamaru ne suka shiga sahun masu fafatawa da shugaban ƙasar Paul Biya da ke neman sabon wa'adin shugabanci. Mutanen sun haɗa da ministan yawon buɗe ido na ƙasar Bello Bouba Maigari da tsohon kakakin gwamnatin Issa Tchiroma Bakary. Bello Maigari ya amince da damar yin takara da jam'iyyarsa ta bashi a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba domin karawa da shugaba Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 39 a kan karaga. Har kawo yanzu dai Paul Biya bai sanar da aniyarsa ta sake tsayawa yin takarar ba. Jami'an kashe gobara a jihar Idaho na Amurka sun fuskanci hari yayin da suke fafatawa da wata wutar daji a gefen wasu tsaunuka. Babban jami'in 'yan sanda na gundumar Kootenai, Bob Nomes, ya faɗa wa wani taron manema labarai cewa an buɗewa ma'aikatan wuta ne da manyan bindigogi, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar jami'an biyu. Ya ce ba a san yawan maharan ba, kuma zuwa yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu ba. An kwashe sa'o'i da dama ana musayar wuta, kuma jami'an sun bayyana cewa wani ɗan bindiga ya yi kwanton ɓauna yayin da yake buɗewa jami'an kashe gobarar wuta. 'Yan sandan sun ce an gano gawar wani mutum ɗaya, an kuma tsinci bindiga a kusa da ita. Gwamnatin ƙasar Canada ta sanar da dakatar da harajin harkokin fasahar zamani 'yan sa'o'i kafin ya fara aiki. A ranar Juma'a ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo ƙarshen tattaunawar kasuwanci da Ottawa tare da ƙaƙabawa Canada sabbin haraje-haraje sakamakon tsarin harajin. Hukumomin kuɗi na Canada sun ce za a dakatar da harajin yayin da ake sa ran samun cikakken yarjejeniyar kasuwanci da Amurka. Harajin fasahar zai shafi kamfanonin fasaha na Amurka da suka hada da Amazon da Meta da kuma Apple. Shugaba Trump ya yi iƙirarin cewa sabon harajin zai iya sake jefa kasuwancin Amurka da Canada cikin ruɗani bayan an kwashe watanni cikin kwanciyar hankali. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa miliyoyin 'yan gudun hijirar Sudan da suka tsere zuwa ƙasashen maƙwabta na fuskantar haɗarin tsundumawa cikin matsanancin yunwa da rashin abinci mai gina jiki sakamakon ƙarancin kuɗaɗen tallafi da ya tilasta yanke matakan rage agajin gaggawa. Tun bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan a watan Afrilu na shekarar 2023, fiye da mutane miliyan 4 ne suka tsere zuwa ƙasashen maƙwabta, waɗanda suka haɗa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Chadi da Masar da Habasha da Libya da Sudan ta Kudu da kuma Uganda domin neman abinci, mafaka da kuma tsaro. Ƙungiyar ta bayyana cewa tana buƙatar fiye da dala miliyan 200 domin ci gaba da aikin gaggawa na tallafawa 'yan gudun hijirar Sudan waɗanda ke waɗannan yankuna a cikin watanni 6 masu zuwa. Haka kuma tana neman dala miliyan 575 domin tallafawa waɗanda suka fi rauni cikin ƙasar Sudan da ke cikin mawuyacin hali. To daga fagen wasanni kuwa bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangaren.
Idan muka fara da batutuwa da suka shafi gasar NPFL ta Najeriya, an tabbatar da cewa ɗan wasa Ahmad Musa zai ci gaba da fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Ƙungiyar da ya ta dawo atisaye ne a ranar 30 ga watan Yunin 2025. Mun bar gasar muna masu alfahari, furucin ɗan wasa Lionel Messi kenan, bayan da ƙungiyarsa ta Inter Miami ta sha kashi a hannun PSG da ci 4-0. Yanzu haka dai an tsaya cakkan cinikin ɗan wasa Nico Williams, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. An tabbatar da cewa dai cinikin na ɗan wasa Nico Williams ka iya lalacewa. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun tabbatar da cewa Arsenal za ta fara zawarcin ɗan wasan Crystal Palace wato Eberechi Eze. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kanin su da kuka ji tun da fari. Kun ji cewa Peter Obi ya bayyana goyon bayansa ga yunkurin da ke yi na haɗakar jam'iyyun adawa domin samar da shugabanci na gari a zaɓen shekarar 2027. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa ta sami tashin gobara a wurare daban-daban a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da kisan rikakken ɗan bindigar da ya addabi wasu yankuna na jihar.
Daga ƙasashen ƙetare, adadin masu zanga-zangar da suka mutu a ƙasar Togo ya ƙaru zuwa mutane 17. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.